Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Aure Ibada Ne na marubuciya Hauwa Zaria, wacce aka fi sani da Maman Usman, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Shiru Aisha ta yi sannan ya ce, bayan haka ba na ce kada na sake dawowa gidan nan na same ki da wannan rigar ba, ko da yake ko ba da ke nake ba ne Aisha? Shiru Aisha dai tana shishshekar kuka. Nasir ya ce, wallahi idan baki rufe min baki ba kuma kika goge hawayen nan ba sai na miki duka, idan ya so sai ki kuka mai dalili. Jin hakan da sauri Aisha ta goge hawayen sannan ta daina kuka, tsare ta yi da ido. Ganin bata tashi ba ne ta cire rigar, sauka ya daga gadon sannan ya jawo ta da ƙarfi ya cire mata rigar jikinta. Hannu Aisha ta sa tana rufe gabanta sannan ta matse ƙafafuwanta. Da Alhaji ya lura da hakan ya ce, menene abun da ba kya so na gani? Da sauri Aisha ta ce babu komai. Nasir ya ce ban yarda ba. Ganin ta ƙara matse cinyoyinta kuma tana matse fuskarta alamar tana jin zafi, jawo ta yayi. Jawo ta kan gadon ya yi sannan ya sa hannu da ƙarfi ya buɗe mata ƙafafuwan. Ganin gun ya yi damage mamaki ya kama shi yana faɗin, me zan gani haka Aisha? Tun yaushe wannan ciwon ya same ki Aisha? Fashewa da kuka Aisha ta yi ta kasa ba shi amsar tambayarsa. Nasir bai tsaya jiran amsar ta ba, toilet ya shiga ya haɗa ruwan zafi mai zafin gaske. Sannan ya zo ya ɗauke ta zuwa cikin bahon wankan ya sa ta, sannan ya ɗauko Dettol da soso ya zuba Dettol ɗin a ruwan zafin, sannan ya ɗauko medicated soap ya goga a cikin soson. Haka ya dinga ɗebo ruwan zafin yana goge ƙurajen. Aisha in banda ihu babu abin da take yi. Duk da hakan bai sa Nasir ya daina dirje ƙurajen ba, duk sai da suka farfashe suna jini. Sannan ya ƙyale ta. Haka ya ɗauki ragowar ruwan ya mata wanka da shi. Bayan ya gama mata wankan ya ɗauke ta zuwa bedroom. Tube ɗin da take shafawa ya shafa mata a gun sannan ya rufe ta da bargo shi ma ya kwanta. Aisha ba ta san lokacin da bacci ya ɗauke ta ba. Cikin dare ko da Aisha ta farka ta ji sauƙin raɗaɗin da take ji. Lokacin idon Nasir biyu, ganin ta buɗe ido ya sa cewa, Aisha ya jikin? Aisha ta ce na ji sauƙi. Nasir ya ce ya kike jin raɗaɗin da ke miki? Ta ce ya yi sauƙi. Ya ce alhamdulillah, Allah ya ƙara sauƙi. Ta ce amin. Da safe bayan ya yi wanka ya shirya, juyowa ya gun Aisha ya ce tashi mu je asibiti. Aisha ta ce ka bari kawai na samu sauƙi. Nasir ya ce wani sauƙi ne haka, kina ganin yadda kika koma kuwa? Hawaye ne suka zubo mata haɗi da cewa ba zan iya zama ba ne shi yasa. Kai kawai Alhaji ya kaɗa haɗi da cewa ayya sorry, insha Allahu nan ba da daɗewa ba za ki samu sauƙi kin ji. Kuka Aisha ta sa tana faɗin don Allah ka kira min ummata na ji muryarta don Allah. Ganin kukan da take yi ne ya sa shi cewa ya isa haka, zan kira miki ita amma ba yanzu da sassafe ba. Ki bari anjima. Aisha na jin haka ta sa kuka tana faɗin don Allah ka taimake ni ummata. Matsowa Nasir ya kusa da ita ya yi duka a gabanta sannan ya ce haba Aisha. Ki yi haƙuri mana, zuwa rana idan muka kira ta irin wannan lokacin me kike jin zaton zai faru? Haka kawai ba mu kira ta ba sai da kike ciwon. Aisha ta ce i ni dai ka kira min ita na ji muryarta. Nasir ya ce to Aisha, amma don Allah ko da na kira ta ba za ki yi kuka ba. Aisha ta ce i na yarda. Wayarsa ya ciro daga aljihunsa ya dialing lambar maman Aisha. Yana jin ya fara ringing ya miƙa mata wayar. Aisha na jin Umma ta picking call ɗinta ta fashe da kuka tana kiran Umma Umma. Umma ta ce na'am Aisha. Jin kukan da take yi ya sa Umma cewa Aisha yi haƙuri, ita rayuwar aure ɗan haƙuri ne saboda shi aure ibada ne. Za ki haɗu da jarabawa kala-kala amma idan kika yi haƙuri wata ran sai labari. Aisha ta ce Umma. Umma ta ce Aisha ba na so na ji komai daga gare ki saboda Allah Subhanahu wa ta'ala yana fushi da macen da take tona asirin mijinta. Don haka ki yi haƙuri, ba na so ki kasance kina ɗaya daga cikin wanda Allah zai yi fushi da su. Na gode da gaisuwa kuma ki gaida mai gidanki, sai an jima. Ta kashe wayar. Kuka Aisha ta sa haɗi da wurgi da wayar duk abin da Umma ke faɗi a kunnen Alhaji Nasir. Hannu ya sa ya ɗauki wayar sannan ya ce kin gani ko? Da kin bari da rana idan na kira ta ne mata bayani kin ga sai ku gaisa. Amma kin matsa sai na kira ta, maybe ko tashi daga bacci ba ta yi ba. Aisha bata ko kalle shi ba, kuka kawai take yi sosai. Nasir ya ce tunda ba za ki iya zama ba bari na je na taho da Dr. Kamal ya zo ya duba ki. Idan ya gama sai na miki wanka sannan na je aiki. Aisha bata tanka masa ba, key ɗin motarsa ya ɗauka ya fita. Yana hanya ne ya kira Dr. Kamal yake tambayarsa yana ofis. Dr. Kamal ya ce a'a amma yanzu zai fita. Nasir ya ce okay ga ni nan.
Gani nan zuwa zan ɗauke ka. Doctor ya ce lafiya? Nasir ya ce wallahi jikin Madam ne kuma ko zama ba ta yi. Da za mu zo asibitin kawai. Dr. Kamal ya ce ayya, tun da haka ne to ka bari kawai, gani nan zuwa. Nasir ya ce okay, sai ka zo. Juya kan mota ya koma gida, bai daɗe ba da dawowa ba doctor ya yi sallama. Nasir ne ya je ya masa iso har zuwa falo. Bayan sun gaisa ne haɗi da tambayar mai jiki, Nasir ya ce jiki da sauƙi. Miƙewa ya je cikin bedroom gyarawa Aisha kwanciya haɗi da rufe ta da bargo. Sannan ya leƙo ya ce bismillah. Dr. Kamal ya ƙaraso cikin bedroom ɗin, kujerar da ke gefe ya jawo ya zauna, shi kuma Nasir yana zaune a bakin gado. Dr. Kamal ya fara dudduba ta haɗi da yi mata tambayoyi. Nasir ne ke ba da amsa, bai bari ta yi magana da kanta ba. Da Dakta ya lura akwai lauje cikin naɗi, shi yasa bai ce zai buɗe bargon ya ga yadda ya yi ba. Duba-duban sai ya cikin dabara sannan ya sake rubuta musu magani, duk da iri ɗaya ne da wanda ya taɓa rubuta mata. Take amfani da shi, sannan suka yi salama. Bayan Dr. Kamal ya fita ne sai Aisha ta ce yallaɓai, me yasa baka bari na yi masa bayanin abin da ke damuna da kaina ba? Nasir ya ce Aisha kenan. Hakan ma daurewa ne na bari har ya taɓa min jikinki. Ko dan baki san yadda nake kishin ki ba ne yasa kike faɗin hakan? Shiru Aisha dai ta ce tana kallon sa har ya ƙare magana, sannan ta ce to ni dai kira mun ummata. Nasir ya ce Aisha, ki bari har na dawo aiki sannan na kira miki ita, kin ji? Aisha ta ce ni dai dan Allah na ce. Nasir ya ce to ba ɗazun na kira miki ita ba? Idan dan muryarta ne kike son ji to ai kin ji. Cikin ɓacin rai Aisha ta ce na lura da kai yallaɓai, so kake yi ka raba ni da ‘'yan uwana. Saboda tun da na zo garin nan ko da wasa baka taɓa tambaya ta ya nake jin labarin ‘yan uwana ko iyayena ba. Balle har ka ce na shirya na je na gansu. Nasir ya ce haba Aisha, wallahi ba haka ba ne. Dan baki fahimce ni ba ne yasa kike ganin hakan, amma wallahi a tawa zuciyar ba haka ba ne. Aisha ta ce haka ne mana, saboda Allah wata na 5 kenan fa a garin nan, amma ko da wasa baka so ne maka magana dangina, balle har ka ce na je na ga iyayena. Dawowa Nasir ya zauna kusa da ita sannan ya ce dan Allah Aisha, ina so ki fahimce ni. Wallahi ba nufi na kenan ba. Abin da yasa kika ga bana so ki kira wani daga garin ku ko na kira miki iyayenki ko ku gaisa, saboda lokacin da aka bayan tafiyar ‘yan kawo amarya Aisha kin ƙi ki kwantar da hankalinki. Kullum cikin kuka kike, kuma a iya sani na da ke ba tilasta miki ne ba kika aure ni. Da amincewarki ne muka yi aure, amma kin ƙi kwantar da hankalinki. Na yi iya ƙoƙari na wajen na ga kin kwantar da hankalinki, amma abin ya gagara. Hakan ya sa na yanke shawarar sanarwa iyayenki ko zan samu sauƙin abin, amma duk a banza. Shi yasa duk kika ga nake miki hakan, saboda a lokacin da ba ki da waya da su ba kya jin muryarsu, na fi gane kanki kuma hankalinki ya fi kwanciya. Shiru Aisha ta tana kallon sa har ya ƙare, sannan ya ce to tunda haka ne bari na kira miki ummanki ɗin ku gaisa. Wayar Aisha ya ɗauko ya kira Umma, ya yi ringing har ya yanke bata ɗaga ba. Gani ya kira sau uku bata ɗaga ba, ya maida mata wayarta, ya ciro nasa daga aljihu ya kira. Kiran farko Umma ta ɗaga da sallama. Bayan Nasir ya amsa cikin girmamawa ya gaida ta, sannan ya ce Aisha ce take so ku gaisa. Miƙa wa Aisha wayar ya bayan ta amsa sallama haɗi da cewa Umma. Aisha tana faɗin Umma ta sa kuka. Murmushi Umma ta sannan ta ce Aisha kenan, har yanzu kina nan da halinki ko? Idan har kina so na saurare ki to ki daina kuka. Har Umma za ta kashe wayar saboda Aisha ba ta daina kukan ba, cikin kuka Aisha ta ce Umma, ba ni da lafiya, ko sama ba na yi. Da sauri Nasir ya fusge wayar. Babu abin da Umma ke yi sai salati ta sanarwa Ubangiji. Jin wayar ta katse, wayar ta ɗauko ta nemi lambar Aisha, sai dai kash. Ko da ta kira lambar ta ji customer care suka ce babu kuɗi a wayar, dole ya sa ta maida wayar ta ajiye. Saboda gidan babu kowa, Abdul ne kuma ya je school. Miƙewa ta ci gaba da nafilar ta ta walha tana haɗi da addu'ar nema wa ‘yarta sauƙi a gun Ubangiji. Shi ko Nasir yana can yana yi wa Aisha faɗa wai saboda me ta faɗa wa ummanta. Kuka Aisha ta ci gaba yi tana cewa me yasa ba zan faɗa mata ba? Umma ta ce fa a duniya ba ni da wanda ya fi ta. Nasir ya ce okay, haka ne fa, ni ma mancewa ne. Miƙewa ya fice ya bar gidan. Bayan su Abdul sun dawo daga school, Umma ta aike suka siyo mata recharge card ta sa ta kira Aisha. Aisha na gani tana jin muryar Umma ta sa kuka tana faɗin Umma. Umma ta ce na'am Aisha, ya kike? Aisha ta sa kuka tana faɗin Umma, ba ni da lafiya, ko zama ba na yi. Cikin nutsuwa Umma ta ce subhanallah Aisha, me ya same ki haka?
Cikin kuka Aisha ta yi mata bayanin abin da ke damunta. Umma bata nuna damuwa ba a matsayinta na uwa ta gari. Umma ta ce, "Aisha." Aisha ta ce, "Na'am Umma." Umma ta ce, "Aisha, ina so ki san da cewa ita rayuwa ɗan haƙuri ce. Balle zaman aure, ki gode wa mijinki, yana son ki kuma yana ba ki kulawa daidai gwargwado. Ko da mu ne da muka haife ki, iyakacin abin da za mu yi maki kenan, don haka ki kwantar da hankalinki, kin ji ko?" Aisha ta ce, "Na ji Umma." Umma ta ci gaba da cewa, "Kuma don Allah Aisha, ki yi wa mijinki biyayya saboda aljannarki tana ƙarƙashin ƙafar mijinki. Kin ji ko Aisha?" Aisha ta ce, "Na ji Umma, kuma na gode." Umma ta ce, "Allah ya ƙara sauƙi. Aisha, kuma don Allah Aisha, ki ci gaba da addu'a kamar yadda kika saba, kada ki yi wasa da addu'o'in da na koya miki. Idan kika riƙe wannan addu'o'in, insha Allahu kina tare da rinjaye a rayuwa. Kuma don Allah ina so na tunatar da ke, don Allah Aisha, ko da wasa kada wata ƙawarki ta san sirrinki na tsakanin ke da mai gidanki. Ko ni da na haife ki bana so na sani, balle wata ƙawa. Sirrinki sirrinki ne, ki wa mijinki biyayya kuma ki zauna lafiya da abokan zamanki." Aisha ta ce, "To Umma." Umma ta ce, "Allah ya ƙara sauƙi, kuma don Allah ki zama jaruma ga duk wani abu da zai bijiro miki, banda yawan kuka." Aisha ta ce, "To." Umma ta ce, "Allah ya ƙara sauƙi, sai na sake bugowa, ki gaida mai gidanki." Aisha ta ce zai ji, sannan suka yi sallama. Tun daga lokacin safe da yamma sai Nasir ya wanke wa Aisha ƙurajen, ko da ba ita ke da girki ba sai ya tsaya ya wanke mata sannan ya tafi gidan Fatima. Cikin hukuncin Ubangiji Aisha ta samu sauƙi sosai kamar ba ita ba. Ummanta kuwa tun daga ranar da ta san Aisha ba ta da lafiya, kullum sai ta kira ta don jin yadda jikin yake. Bayan Nasir ya zo ya duba Aisha, da yake yau ba a gidanta yake ba. Bayan ya duba ta ne ya tafi aiki, sai ga Bilyaminu da saƙo riƙi-riƙi. Kaya ne iri-iri. Tun daga shigowarsu da su, bayan ya gama ne ya ce, "Mai gidan ne ya ce na kawo miki." Aisha ta ce, "Na gode." Bayan Bilyaminu ya fita, Aisha ta kwashe kayan ta kai ɗakinta. Da yamma lokacin Nasir ya taso daga aiki ya biyo gidan Aisha. Da sallamarsa ya shigo riƙe da ‘yar ƙaramar kit a hannunsa. Da sauri Aisha ta je ta amsa haɗi da yi masa sannu da zuwa. Nasir ya ce, "Yauwa ‘yan matana. Lalle kam yau na tabbatar da kin ji sauƙi. Wannan irin kwalliya haka?" Aisha ta ƙyalƙyale da dariya, kamo hannunta ya yi zuwa cikin bedroom, suna shiga bakin gado ya zauna, sannan ya ce ta miƙo masa kit ɗin da ya shigo da shi. Bayan ta miƙa masa har ta miƙe ya ce, "Zo ki ga wani abu." Dawowa ta ta zauna kusa da shi sannan ya buɗe kit ɗin. Sarƙoƙi ne kala biyu kamar su Diamond, Dubai, Saudi. Da mamaki Aisha ta ce, "Yallaɓai, ina ka samo gwalagwalai haka?" Dariya Nasir ya sannan ya ce, "Ofis ɗin mu aka kawo na siyarwa, shine na siya miki." Ido Aisha ta buɗe saboda mamaki, ita kanta bata san lokacin da ta yi masa tsalle a jiki ba tana godiya. Shi ma dariya ya sannan ya ce, "Akwai kaya na ba Bilyaminu ya kawo." Aisha ta ce, "Ai ya kawo." Nasir ya ce, "Suna su ma duk naki ne. Zan samo tela da zai ɗinka miki su." Aisha ta ce, "Haba yallaɓai, ai sun min yawa, ya zan yi da su haka? Sun fi fa 20." Nasir ya ce, "Ina sane da yawansu ai." Saboda murna Aisha har da kukanta. Nasir ya jawo ledar da ke gefensa, kaya ne kala biyu, English wears ne a cikin ledar, haɗi da su jallabiyoyi. Ya ce, "Idan za ki ɗinka kayan ban hana ki ba, amma inda za ki bi ta tawa, na fi so ƙananun shiga, shi ya sa ma na siyo miki su." Nasir Aisha ta ce, "Babu damuwa, yadda ka ce haka za a yi." Nasir ya miƙe ya ce, "Ni zan tafi. Kada ta ce na zo ne wani abun ne a nan, kin san halinku na mata da zargi." Dariya Aisha ta masa sannan suka yi sallama ya tafi. Bayan fitarsa ta yi masa rakiya ta dawo ɗaki. Zama ne ta yi dirshan a gaban kayan ta fara buɗewa ɗaya bayan ɗaya tana kallo. Zannuwa ne masu rai da motsi kamar su super wax, Holland English, Swiss lace da dai sauransu. Sannan ta ɗauko kit ɗin sarƙoƙin ta fara dubawa shi ma ɗaya bayan ɗaya. Mai ƙaramin kuɗi a cikin shi shine na 500,000 a ciki, haka ta dinga dubawa tana wa Ubangiji godiya. Tana yi wa Ubangiji godiya. A zuciyarta ta ce, "Allah sarki ummata, ina ma da gari ɗaya muke ko kuma ina da ɗan aike." Kawai ta ce a fili. Kwashe kayan Aisha ta ta zuba a cikin wardrobe ta rufe. Washe gari da yake Alhaji yau a gidanta yake. Duk da bai samu zuwa da safe ya duba ta ba, bata nuna damuwar hakan ba tunda ta san a gidanta zai kwana. Tun azahar ta fara aikin abinci, lafiyayyen tuwon shinkafa da vegetable soup, sannan ta haɗa masa juice ɗin zoɓo. Ta sa a cikin fridge don ya yi sanyi kafin yallaɓai ya dawo daga aiki. Kayan abinci kuwa kwashe su sai ta jera a dining sannan ta shiga wanka.
Tana gama wanka ta yi alwala, daga nan ta zo ta yi sallah, sannan ta yi kwalliyarta. Saboda ta san sai Yallaɓai ya je gidan Fatima ya sallame ta kafin ya zo gidanta. Duk ranar da ba kai ne da girki ba, yana tashi a aiki sai ya biya ya sallame ka sannan ya wuce gidan da yake. Hakan ya ba wa Aisha damar samun lokaci bayan ta idar da sallah daga falo har cikin ɗakunan da suke gidan. Ta feshe su da room freshener sannan ta kunna turaren wuta. Shi ko jikinta haka ta bi kowane gaɓoɓi ta feshe shi da humra ta ɗanɗasa kwalliyarta. Ɗaya daga cikin kayan da jiya ya kawo mata ta sa, sannan ta koma falo zaman jiran sa ya shigo. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.